Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 29. Haka yake?
Haka yake.
Shirin nan guda 100 ne. Tunda masu ƙaryar sunna da sauran mabiya hadisai, ƙazamin hadisai, masu cewa ai waɗannan hadisan wai fassara ayoyin Ƙur'ani suke yi, muka ce "Mm-mm." Ba fa Ƙur'ani suke fassarawa ba, amma in kun ce suna fassara Ƙur'ani, muka ce to ga hadisi 100 za mu zaro daga cikin ƙazamin hadisan da kuka ce sun inganta, kuma kowane hadisi in mun fassara sai mun gaya muku ayar da ya ƙaryata. Ku kuma tun da kun ce yana fassara aya, to ku kawo ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ina Sahihu Muslim?
Gashi.
Yau ƙazamin hadisin da za mu kawo, alaramma.
To.
Yawa, a daga Sahihu Muslim. Abin da ke faruwa, alaramma, ka san a tsari na Allah ya ce idan mace ta shayar da mutum nono yana yaro, lokacin da yake da buƙatar nono, ɗan shekara 1, 2, dama abin da ya baya ne, daga shekara 2 abin da ya baya shine tsarin shayarwa ko?
Haka yake.
To in mace ta ba jariri nono, to ta haramta wurin shi, ba zai aure ta ba ko da ya girma. To wai abin da ya faru shine wani bawan Allah ne yake da yaron gida, garjejen ƙato, da shi ma ake zuwa jihadi. To sai ya zama bai so matai na bai so wannan yaron na shiga wurin matai. Ya riga ya girma, sai ya zama bai sha'awar ya riƙa shiga mashi gida. To ita kuma matai tana so ya riƙa shigowa, kuma shi mijin bai so ya riƙa shigowa saboda ya riga ya girma, babban mutum ne hada gemu, ya riga ya girma. Wai sai ta kai ƙara wurin manzon Allah cewa, manzon Allah, wane da yake shigowa gidana asali yaron gidan ne, amma ya riga ya girma, mijina bai son yana shigowa. Sai ta ce, to ki bashi nono ya tsotsa mana, daga nan shikenan ya zama ɗawurinki.
Manzon Allah ya ce.
Eh, wai manzon Allah ya ce min matai, wai manzon Allah ya ce wai to ki bashi nono ya tsotsa, in ya tsotsi nonon ki ai shikenan ya zama ɗa, sai ya ci gaba da shiga ko mijinki ya yadda ko bai yadda ba. Ta ce a'a, ƙato ne fa. Ya ce na sani. To wannan hadisin mai ban mamaki shine zamu ɗauko cikin Sahih Muslim. Baka taɓa jin ganganci irin wannan ba. Ba wace aka ya tsotsi yatsa ko ƙafa ba fa. Ka tuna inda aka ce tsotsi, alaram. Bari mu shiga cikin hadisin.
Subhanallah.
Bari mu shiga cikin hadisin Sahihu Muslim, hadisi na 1453. Ya ce an Aisha, daga Aisha, qalat, ta ce, ja'a Sahalatu bintu Suhailin, wato Sahala diyar Suhail ta zo, ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah. Faqalat, ta ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inni ara fi wajhi Abi Huzaifa min dukhuli Salimin. Ta ce ni na ga ƙin, wato damuwa dangane da shigar da Salim yake yi gidana. In ji ita Sahala ɗiyar Suhailu take cewa mijinta yana damuwa dalilin wato Salim yana shiga cikin gidan nan, wa huwa halifu, alhali shi yaron gidan ne fa, amma ya riga ya girma. Faqala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce, ardihi, to ki bashi nono tsotsa mana. Qalat, ta ce, wa kaifa ardihu wa huwa rajulun kabirun? Haba manzon Allah, ya za in bashi nono na ya tsotsa, gashi babban mutum ne. Eh, wa huwa rajulun kabirun, mutum ne babba. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai sai manzon Allah yayi murmushi. Wa qala, yace, kada alimtu annahu rajulun kabirun, yace na san babba ne. Zada Amru fi hadisihi wa kana qad shahida Badaran. Amru yace ai da shi ma aka yaƙin Badar.
To.
Saboda girma, yaƙin Badar fa da shi aka yi. Wa fi riwayati Abi Umar, a riwaya Abi Umar, fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya dariya, ya ce haba, ki bashi nono kawai ya tsotsa. Wai ya dariya.
Subhanallah.
To ni abin da nake so mu kalli wannan hadisi, shi fa a ka'idar tsotsan nonon da Allah ya yi magana ma fa daga shekara 2 ne abin da ya yo baya.
Haka ne.
Domin shi ne Allah ya magana shayarwa, ya yi alfani da kalmar raba'a ɗin nan. Amma duk abin da ba wannan ba, in sha ne bayan mutum ya girma, a shirbu ake kiran shi.
Gaskiya ne.
Wal walidatu
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Kaji kalmar arrada'a, shi shayar wannan ce aka yi haulaini kamilaini, daga shekara 2 ne, amma garjejen ƙato a ce a bashi nono ya tsotsa kuma a rabu lafiya.
To. Na.
Eh? Ni abin da ya bani mamaki, ba hace aka yi tsotsan mata kai ko yatsa ba, da aka ce diba wurin hadari ya tsotsa, kuma garjejen ƙato mai gemu.
Ƙwarai kuwa.
Eh?
Kuma a ce manzon Allah shi ya bada wannan fatawar, ya ce wai dan wai a samu wai mijin hake bai so ta shiga, wai shine ake so sai an halatta mai dole ya riƙa shiga ko mijin bai so. To shi ko Allah shi ba wai shiga ba, daidai da canza magana ma aka ce ka a yadda mace ta canza magana har wani namiji ya sa rai. Fala takhda'na
Gaskiya ne. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Mata, kak ku nokar da magana, ku sa kwalkwasa cikin magana. In kuka yi kwalkwasa, sai Allah ce wani munafikin sai ya sa rai. Kuma wai ina ma ayi hijabi tukunna?
Kwarai ko.
Har aka ce a buɗe wani wuri a tsotsa. Ga fa ayi hijabi ma cikin Qur'ani, Allah ya ce mace in za ta fita ma sai ta yi lullubi.
Kwarai.
Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Allah ce annabi ka gaya wa matanka da 'ya'yanka in za su fita su sa hijabi su lulluɓe jikinsu. To gashi yanzu an ce wani ƙato ne babban mutum shi zai je ya tsotsi nonon wata mata wai dan ya samu izinin riƙa shiga gida, shikenan wai dan ya zama ɗa. Ka san asalin tsarin Qur'ani ne ya ce idan mace ta yi reni wani jariri sai ta shayar da shi nono, to shikenan ya zama ɗa wurinta.
Haka ne.
Ba zai aure ta ba, kuma yaron da ya sha nono wurinta ɗanta ba zai zo kuma ya auri ɗiya ba aure.
Akhawatukum min
Yawa, in dai suka sha nono ɗaya to ba magana su yi aure. Wai sai aka ce wannan mutum ya zama garjejen ƙato da shi aka yaƙin Badar, gashi ƙaton mutum, sai aka ce wai wannan matai tun da mijinta bai so shigar da yake yi, to wai ya tsotsi nononta shikenan sai ya samu izini na tilas dole ya riƙa shiga, ya zama ɗa. Kuma yana garjejin ƙato zai tsotsi. Ni wanda abu yana ɗaure man kai fa. Tun da suke kuskure a hadisi ban taɓa ganin wanda suka tafka kuskure irin wannan.
Ba aiki da ilimi ba.
Eh?
Ba aiki da ilimi ba.
Kwata-kwata, saboda shiga gida ma fa Allah cewa ya sai in an ba mutum izini sannan ya shiga. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
ghayra buyutikum Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan, kak ku shiga gidaje, ghayra buyutikum, waɗanda ba gidajen ku ba, hatta tasta'nisu, sai in kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, kun yi sallama ga mutanen gidan.
Gaskiya ne.
Kaji sai mai gida ya yadda. Har ma aka ce wa in qila lakum murji'u.
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم.
Aka ce idan ma kuka yi sallama aka ce ku koma, to ku koma, shi yafi zama alkhairi. To yana magana a ce wani ba da izinin mijin ba ya je ta buɗa mai nono ya tsotsa. Kai. Eh? Cikin Sahihu Muslim fa, wanda aka inganta aka ce sahihi ne, Sahihu Muslim ga cikin shi wannan hadisin yake. Eh?
Kuma su ba za su yi aiki da shi ba.
Yau wani abun nake so alarma in ji, tun da dai wannan abu sunna ne, ai alarma ka taɓo magana.
Gaskiya ne.
Tambaye shine cikin manyan jigajigan sunnan nan waye ya aiki da wannan hadisin aka buɗe nono mata shi aka tsotsa, kamar yadda hadisin ya yi bayani cikin ai yana da ɗalibai masu shiga cikin gida.
Kwarai ko.
Wane ne aka yanta aka kira ta aka ce to ta buɗa ya tsotsa, shikenan ya zama ɗa? Ko ba za a aiki da ita wannan sunnar ba? Ko da ma reni ne abun?
Gaskiya ne.
Ga ya fa cikin Muslim.
Kwarai ko.
Duk cikin jigajigan malaman nan ban ga wanda ya amfani da wannan sunnar ba. Ko ita ba za a yi ba? Sai abin da ba ma sunna ba, an san fatun layya.
Kwarai ko.
Shi da ko da ifin hadisi, da ifin hadisi ma babu, amma shi ana yi.
Biɗa ce.
Eh, shi biɗa ne, ƙirƙira ne, amma shi an yadda ana yin shi. Amma kuma ga hadisi, saboda shi hadisin sun san hadarin shi ba za su yi aiki da shi ba.
Kwarai.
Wannan na tsotson nono wanda ga ya cewa aka yi wai wani ne ke shiga cikin gidan wani, shi kuma mai shiga gidan ba a so yana shiga, sai mijin ya ce to wai matar shi ta ba shi nono ya tsotsa, shi kenan ya samu yancin shiga, kamar yadda asali jariri in ya sha nono ya zama ɗa. To wai shi ma wannan yana ƙato yana mai gemu, da shi aka yaƙin Badar, shi Salim ɗin nan. Sai aka ce to ya tsotsi nonon wannan mata, in ya tsotsi nonon mata to shi kenan ya samu yanci ya riƙa shiga gidan ko mijin bai so. Ita kuma matar wai ta ce ma manzon Allah, ta ce habba manzon Allah, wa kaifa ardi'uhu wa huwa rajulun kabirun, ya za a in bashi nono yana babban mutum? Kaga ana nuna maka ita matai tana da ilimi kenan, ta san hadarin abun, manzon Allah ya karantar da ita. Wai sai ya murmushi fa tabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai sai ya murmushi ya ce a'a, ya ce na san, na sani ai, ya ce kada alimtu annahu rajulun kabirun, ya ce na san babba ne. Wai fa tabassama Rasulullahi, sai manzon Allah kawai ya dariya.
Kai, wannan hadisi ni ko garin mahaukata ban ji dai inda aka ce za a aiki da shi.
Gaskiya ne.
To ina son wannan sunna ita ma a sa ta a layi a yi aiki da ita.
Na.
To yanzu tambaye shine alarma, wani hadisi wannan hadisi wace aya ya fasara?
Kwarai ko.
Ina ayar da ya fasara? Ga dai ayoyin da ya karyata.
Gaskiya ne.
To ina inda aya take wanda wannan hadisin ya fassara? Alaramma,
Alhaji.
mu tai wata magana.
Na'am.
Ka san muna da ka'ida, ba mu mangaran mutum sai in ya tsallako jan layi.
Kwarai kuwa.
To zabaya mai kukan ƙarya da yake ya ɗan daɗe da tsallako jan layi, wasu ba su san ya tsallaka jan layin ba. Ya kamata a yi maku tuni, saboda a ƙa'ida duk wanda kaga mun mangara to ya fa tsallaka jan layi.
Gaskiya ne.
Eh, ka san shi zabaya mai kukan ƙarya cewa yayi duk wanda ya zama Ƙur'ani kaɗai yake aiki da shi, sai ya ce wai tsagwaron jahilci ne wannan. Eh, bari ku ji tsohon maganar da ya yi mana, dalilin da ya sa muke mangara shi yanzu.
Idan mutum ya ce maka yau kar ka yi aiki da hadisan manzon sallallahu, sai kuma ya ce ka riƙe Qur'ani, to wa zai fassara mana Qur'ani? Don maganganun manzon Allah ai Qur'anin suka fassara. Wa zai fassara? Sai ya ce zai yi, ni zan fassara. To abin da ke gaya maka shine ka bar tafsirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki tafsirinsa. Dan Allah ya maka adalci? Idan ya ce kar ka ɗauki manzon Allah, to shi ya ce ka saurare shi, to iya nufin ka bar maganganun da Annabi ya san sallam na fasa ne, ka ɗauki shi nasa ne. Kuma wani lokaci a society da yake jahilci ya mana muni, wani wanda yake cikin tsagwaron jahilci wai sai ɗauka wannan ma ilimi ne. Wai mutum ya fito ya karyata dukkan maganganun fiyayyen halitta, ko kuma ya ga dama ya ce a'a, wata maganar in ta kama hankalinsa ta ya yarda da ita, wata in bata kama ba bai daɗe ta ba. Wai wani wai sai ya fahimci wannan. Yanzu shi addini sai abin da ya kama hankalinka shine addini.
To kun ji abu ne haɗa mu da zabaya mai kukan ƙarya, ga waɗanda ba su sani ba.
Gaskiya ne.
Farko shine sharrin shi na farko da ya fara, wai wannan Bukhari da Muslim ƙazantar nan da muke kawowa, wai ita ce wai maganganun manzon Allah, wai an ƙaryata maganan manzon Allah. Yanzu dan Allah ya shi maganar da ke cikin Bukhari da Muslim yaushe ne suka zama maganganun manzon Allah ne har ya zama in an ƙaryata su wai wannan abun tsagwaron jahilci ne? Yanzu kai abin da yake ilimi a wurinka kenan, sai mun yadda iyayen Annabi na wuta, manzon Allah yana da kwarkwata, ya yi fitsari a tsaye. Wannan ƙazanta yanzu ita ce ilimi kenan. Da ka ce Qur'ani, wai wannan abun tsagwaron jahilci ne kenan. Yanzu wannan abun kai shine ilimi. Kuma na ga yadda za ka yi ka zama gwamnan jiha da wannan abun. Yanzu kai duk wanda bai aƙida kai, yanzu wannan yaushe zai bar yan dariƙa su yi wazifa?
Zai bari.
Yaushe zai zama mu mai karatun Alƙur'ani? Yaushe zai bari yan Shi'a su yi harkokin addinin su? Ta ina Kiristoci za su wala? Ni kai na alarma wallahi ban so mangana shi ba, ban so ya tsallako jallayi ba saboda harkokin siyasarsa.
Gaskiya ne.
Wallahi ban so in mashi wannan abun ba, tsakanina da Allah. Ko sanda ya tsallaka jallayi na jiya mai takaicin abun. Kuma rashin shawara ne da 'yan fatin shi waɗanda yake so ya hududin siyasa. Ya kamata da kun ba shi shawara, shi ma kuma ya kamata sadda zai yi wannan magana ya ba ku shawara, tunda ya san shi ne jagoran ku na siyasa.
Kwarai ko.
To yana da kyau in za ka yi abu, tunda kai yanzu ka zama na al'umma gaba ɗaya, in dai siyasa za ka yi dole ya zama. Yanzu Gomben nan da kake so ka jagoranta, akwai ɗimbin al'umma waɗanda al'umman mu ne kuma suna da ƙuri'a. Akwai ɗimbin 'yan ɗariƙa, su ma suna da ƙuri'a.
Ƙwarai kuwa.
Akwai ɗimbin 'yan Shi'a, suna da ƙuri'a. Akwai ɗimbin Kiristoci, suna da ƙuri'a. To yanzu kai yanzu ka ware ka nuna duk wanda bai ƙungiyarka to tsagwaron jahilci ne yake yi. To yanzu yaushe in ka ci mulkin zaka bar mutane kowa ya nashi?
Kwarai ko.
Dalilin da yasa kaga muna mangar ka kenan, ba sauƙi.
Gaskiya ne.
Eh, kuma duk masoyan shi ina jawo hankalinku ku kira shi, ku sa shi ya janye wannan maganganu. Ya ce bin Ƙur'ani ba tsagoran jahilci ba ne, sannan kuma ya yi alkawari zai ba kowa ya nasa addinin. Ba zai wa yanzu mu yanzu da ka ware mu ka maida mu saniyar ware, shikenan yanzu mu kuma sai mu ci gaba da son ka, jama'a mu duk su jefa maka ƙuri'a.
Gaiwa.
Duk sauran kuma waɗanda su ma yanzu ba irin aƙida ka suke ba, duk 'yan ɗariƙa da sauransu, ka nuna in ba naka ake ba tsagwaron jahilci ne, kuma duk shikenan sai a zo a jefa ma ƙuri'a a zaɓe ka. Eh? To wannan shine asalin abin da ya haɗa mu da zabaya mai kukan ƙarya. Kuma ina mai ba da shawara cewa duk masoyan shi waɗanda suke fati guda su jawo shi, don mu in dai kana ƙarya suna ya zama ka nuna naka ne kaɗai daidai, to ba ruwan mu wani fatin da ka shiga, duk inda ka shiga ya mu mangaro ka.
Gaskiya ne.
Ban ma ni ho ban ma sanin wani fati yake, billahi lazi.
Gaskiya ne.
Ba ruwan da fatin da mutum yake, in dai ka nuna kai aqida ka ita kaɗai ce, ka nuna ƙarya sunna za ka yi kenan, duk wanda bai naka dan wuta ne, kafiri ne.
To wallahi ban ma tuno wace ƙungiya kake, wace wani fati kake. Mangari ne kawai duk inda ka nufa. Kana wannan fatin in mangare ka, in ka faɗa wancan ma in mangaro ka, in ka canza wani ma in mangaro ka, haka za mu yi ta juyin waina da kai.
Da yadda shi ne.
Duk dai kai ɗin ne, duk inda ka shiga ai kai ne. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Allah shi kare mu.
Amin.
Saboda haka zaba mai kukan ƙarya, shawarar da nake baki shine ki yi ƙoƙari ki jawo al'umma ki, duk abin da zaki ki shawara da su, ki ce to zan faɗi kaza yaya, ko zai taɓa mana siyasa?
Kwarai ko.
Eh? Sai su baka shawara.
Haka ne.
Yanzu wannan abun wallahi da baka tsallako jan layi ba har ka gama abun ka na siyasa, in na lura adalci za ka kai, kowa naka ne, Kiristoci, Musulmi, Ahlus Sunna, ɗariƙai ne, shi aka ce kai kawai al'umma kake so ka taimaka. Wallahi tallahi mu muna daga cikin wanda za mu yi maka fatan alkhairi. Kawai ka je kai ta duk abin da za ka yi. Amma tun da ka nuna wai in ba aqida ka ake ba wannan abun tsagoron jahilci ne. Wai dan ba mu yadda iyayen Annabi na wuta ba, ba mu yadda yana da kwarkwata ba, ba mu yadda da zancen su fitsari tsayen nan ba, wai wannan abun wai mu tsagoron jahilci ne muke. Kuma yanzu in ka ce wai wannan abun shine fassara duk duniya ma ba wanda ya kamata ya ba da amsa hadisan nan 100 sai kai, tunda ka ce fassara Qur'ani ne ai.
Kwarai ko.
Ai yanzu ya ce Annabi shi ya fassara, wai wannan hadisan na su Bukhari da Muslim su ne fassara ko? To yanzu ga hadisi ka faro daga na ɗaya za mu kai na 100, biyo su da fassara. Kowane hadisi gwada ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
Kuma ya aka yi Gumi ya tafsirin shi Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an? Ba Bukhari da Muslim ɗin da sauran hadisai suna nan ba, amma Gumi ya nashi tafsirin dan me yayi?
Kuma ya karyata su wani wurin.
Yadda ma ya karyata su, ya ce saboda ya ga duk ƙarairayi ne sauran tafsirai yasa yayi nashi. Ka je ka karanta shafin sa na farko.